Wa sallallahu wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraron mu daga wannan cibiya ta mu ta Mu'assasatu Abdullahi bin Umar da ke Rijiyar Zaki a Kano, Najeriya, mune muku fatan alkhairi. A yau ma kamar kullum muna ɗauke da tsaraba cikin hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka yi tarayya wajen ruwaya, ya ce: yatba'ul mayyitu thalathatun fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahid, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Wato idan bawa ya mutu, abubuwa uku suna raka shi zuwa kabarinsa, amma guda biyu za su dawo, ɗaya kuma zai zauna tare da shi. Wanda za su dawo ɗin shine wato dukiyarsa da kuma iyalansa. Abin da zai zauna tare da shi a kabarinsa kawai shine aikinsa. Da haka ya ɗan uwa, yi ƙoƙari ka tuba ga Allah, ka kyautata ayyukanka, ko Allah zai sa aikinka ya zama abokin zamanka a kabari, ya zama kyakkyawan aiki. Muna fatan Ubangiji Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.